Yanayi sai kuma ta rashin tsaro a Najeriya, inda rundunar wato 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar cewa wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗalibai mata biyar a jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutsen Ma a jihar Katsina. Ta ce maharan sun afkawa gidan ɗaliban inda suka yi awon gaba da su, wato inda suka yi awon gaba da wasu daga cikinsu. Ga dai rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Hukumomi a Najeriya sun ce mutanen da ake zargin 'yan bindiga ne sun kutsa gidan kwanan ɗaliban da ke garin Dutsen Ma ne da dare, suka kuma yi garkuwa da wasu daga cikinsu. ASP Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina.
A halin yanzu mun samu nasarar kama mutum ɗaya wanda ake zargi da hannu a cikin sata da garkuwa da wasu ɗaliban jami'ar Dutsen Ma.
Kamar ɗalibai nawa ne yanzu kuka samu tabbacin cewa an ɗauka?
A yanzu kimanin ɗalibai biyar ne suke da
Da wani lokaci ne abin ya faru?
Abin ya faru wayewar garin yau da misalin ƙarfe 2 na dare.
Cikin makarantar ne?
A'a, ba cikin makarantar bane, irin ɗakunan da ɗalibai ke kamawa ne a wajen makaranta, off campus.
Wannan harin dai ya firgita ɗalibai da malamansu a manyan makarantun garin Dutsen Ma guda biyu, kamar yadda wani malami a ɗaya daga cikin makarantun da bai so a bayyana sunansa bai shaida mani.
Akwai firgici gaskiya, domin abin mai tada hankali ne, abin mai kaɗan ne, domin ba a san me zai faru da anjima ba ko gobe ko makamancin haka. A farkon da makarantar ta fara aiki, gwamnatin jihar Katsina ta samar musu da hostel a cikin Isa Kai ta College Education. A nan ɗalibai mata suke zama, su kuma ɗalibai maza, gwamnatin jihar Katsina ta wancan lokacin sun yi converting wata primary school da ake ce mana Alhaji Primary School a Hayin Gada, sun maida shi hostel ɗin ɗalibai maza. To saura kuma ɗalibai da ba su samu ɗaya daga cikin wannan hostel ɗin ba, maza da mata, suna zama ne a gidaje na haya wanda mutanen suka gina musamman kusa da jami'a da kuma nesa da ita.
To kamar wurin da aka kai wannan harin yana da nisa sosai ne da ita jami'ar? Domin na san kusa da jami'ar dai akwai shingen bincike na jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda.
Nisan da ke tsakanin shi da jami'a bai taka kara ya karya ba. A wata unguwa ce da ake cewa bayan Maryamu Ajiri Primary and Secondary School. To muna ganin cewa mota mai sulke ta APC ta 'yan sandan Dutsen Ma da 'yan ta'addar suka kona a kwanan nan ta taimaka wajen ganin cewa su 'yan ta'addar suna shigowa gaba gadi, domin lokacin da akwai wannan mota kamin 'yan ta'addar su nasarar kona ta sati 2 da wuce, suna jin shakkar shigowa garin Dutsen Ma.
Ba dai wannan ne karan farko da 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗalibai a jihar Katsina ba. A watan Disamban 2020 sun kwashe ɗaruruwan ɗalibai a wata makarantar sakandaren gwamnati ta garin Kankara, ƙaramar hukumar da ke da nisan ƙasa da kilomita 70 da garin Dutsen Ma, garin da aka kai harin na daren Laraba. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.